Ga takaitattun labarin Taurarin Mu TV wanda ni Ahmad Muhammad Dal zan karanto. Mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya aka samu a jihohin Kano, Katsina, Jigawa. Kwanaki 5 aka ɗauka ana mamakon ruwan saman. Yadda a wani ɓangarori a waɗannan jihohi harkar kasuwanci ta tsaya, mutane suna zaune a gidajensu duk da fama da mawuyacin hali da kamfar abinci da al'umma suke fama da shi a wannan lokaci. A wani labarin kuma, al'ummar ƙaramar hukumar Albasu sun jaddada mubayar su ga mai martaba sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Mai martaba sarkin na Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Abdulkadir, ya karɓi bakuncin al'ummar ƙaramar hukumar Albasu, kama daga kan hakimi, shugaban ƙaramar hukuma da masu unguwanni, daga tai, limamai da dai sauran al'ummar. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa, NSGF, ta jaddada ƙudurinta na samar da cikakkiyar dabarar da za ta magance yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma al'amuran da ya shafi almajiranci a yankin ta hanyar inganta haɗin gwiwa da Bankin Raya Musulunci. Mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Kashin Shatima ya bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin mutum mai tawali'u wanda bai da almajiranci ba. Kashin ya faɗa hakan ne a wajen ƙaddamar da littafi a Abuja a ranar Alhamis. Adadin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya samu koma baya tun farkon watanni 19. A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, hauhawar farashin kayayyakin ya ragu zuwa kashi 33.40 a cikin watan Yuni. Rundunar 'yan sandan jihar Ekiti ta ce ta gudanar da wani matashi mai shekaru 20 mai kiwon shanu, Muhammad Bello, a gaban wata kotun majistare da ke jihar Ekiti bisa zarginsa da lalata gonakin da darajarsu ta kai naira miliyan 3.8. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, kuma za ku iya samun labaran a shafukan sada zumunta kamar Facebook, TikTok da kuma YouTube, duka dai a Taurarin Mu TV. Sunana Ahmad Muhammad Dal da na karanto nake cewa sai an jima.